Ina iyayen waɗannan yara da suka watsar da nauyin da Allah madaukin sarki ya ɗora musu? Allah ya ɗora maka ciyar da ɗanka da shayar da shi, da uwar ciyar da ita da shayar da ita. In ba za ka iya ba, Allah ya ce ban aike ka ba. Ba wanda ya ce kai aure ka haihu ka ce ba za ka ɗauki nauyin matarka da ɗanka ba. Ƙur'ani ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah ya ce wa alal mauludi lahu, duk wanda ya samu haihuwa, duk wanda aka haifa mishi ɗa, Allah ya ce to na ɗora masa rizquhunna, ciyar da uwar da ɗan, wa kiswatuhunna, da tufatantar da uwar da ɗan, bil ma'ruf, gurgurdan wadata da na bashi. Ku faɗa man idan aka samu wannan a duniya, ɗanka da Allah ya ɗora ma nauyin ciyar da shi, shayar da shi, tufatantar da shi, bashi ilimi, lura da lafiyarsa, yaro ɗan shekara 6, shekara 7, ka ɗauke shi ka cilla shi wata uwa duniya, duk responsibility da Allah ya ɗora maka ka watsar, wai da sunan ka tura shi koyo Qur'ani ne. Wa ya ce maka ba malaman Qur'ani a garin ku? Ko faɗa min garin musulmi da ba malaman Qur'ani a garin. Idan kowane gari na musulmi akwai malaman Qur'ani, dan me ba za ka aje ɗanka ya karatu kana lura da shi yana karatun Qur'anin ba? In ka kai wa malami ɗanka ya koya mai Qur'ani, kai shi da buhun masara da buhun shinkafa da kuɗin cefa ne. Ba inda aka ce a bar yaro yana ta wata garariya, kaga yaro ba abinci ba tufafi, ya canja kala saboda tsabar yunwa da bala'i, bai ma san inda zai nufa ba. Ina aka ce ka watsar da responsibility da Allah ya dora maka? Kuma abun ban mamaki da ban takaici, wannan shegantaka kuma ka samu wasu da sunan malanta suke daure mata gindi. Amma idan ka ce a nuna ɗansu guda ɗaya da yake bara, ba za ka gan shi ba. Ko akwai? Babu. Ƴaƴansu ba su. Wannan cin amanar al'umma ne. Ku killace ƴaƴanku su haddace Ƙur'ani, ku sa su su yi ilimi cikin abinci da ni'ima da tufafi da wadata da rufin asiri, ka gansu gwanin ban sha'awa. Amma ku yaudari ƴaƴan talakawa a yi ta watsi da su. Wasu ƴan kwal su sace su, ka ji an ce an tsinci yaro an jefar da shi an kwakwale masa ido, an tsinci yaro an jefar da shi an yanke masa kunne. Wai kuna jin Allah ba zai tambaye ku a hakan haƙƙin wayannan yara ranar tashin alƙiyama ba? Ba abinda Allah ya sauƙaƙe wa al'ummar duniya kamar hadda alƙur'ani mai girma. Yaro zai je shekara 7, shekara 10, ka zo ka same shi ko izo 3 bai da shi. Ga makarantu na an buɗe irin na zamani, a shekara ɗaya tak yaro ya haddace alƙur'ani mai girma. Ba hujja ce da sunan neman ƙur'ani ka watsar da nauyin da Allah ya ɗora maka ba. Irin wayannan yara ne su watse, wasu su zama ƴan kalare, wasu guguwar Boko Haram ta kwashe su, kowa da irin guguwar da za ta kwashe shi. Kun basu suna bara a coci coci, kun basu wasu har gidan giya suke zuwa bara, wasu har gidan karuwai suke zuwa bara, wasu wanke wanken hotel suke yi. Yaya iya zai zauna yunwa ta kashe shi ne? Waye tilasta shi ya dora masa wannan tun yana yaro dan kankani? Wani ya yi uwar ɗaki ba ta ƙwarai ba, ta lalata tarbiyyar yaron saboda tana dan taimaka mashi da abin da zai ci. Mu ƴaƴanmu kullum su ne haka, kuma a ce ba dama a yi magana. Ku kalli wani bala'i da yake tinkarar Najeriya, wanda in ba an taka masa burki ba, Allah kaɗai san inda wannan bala'in zai tsaya. Yau wai maganar da ake yi, wai wasu waɗanda ba musulmai ba, wai su ne suke ɗaukan sunayen almajirai musulmai, wasu ne za su lura da su, su za su koya musu sana'a, su za su sama musu makoma, za su ba su wurin zama, su ba su abinci, su koya musu sana'a, su koya musu karatun boko, su ɗauki nauyinsu, su yi musu duk bukatun da suke buƙata na duniya, sun ɗauki nauyi za su musu. Amma tsakaninku da Allah, iya abin da za a yi kenan? Ƙarƙashin ƙasa mai za a cusa musu? Arnatar da su za a yi gaba ɗaya. Har suna maganar za su iya ɗaukar nauyin mutum almajiri miliyan 10. Wa almajiran na 'ya'yan suwaye? Ba 'ya'yan musulmai ba ne? Bari mu gani, sa ido za ku yi a kwashe su? Kowane addini ma a mai da su ba damuwar ku ba ne?